Akan at-taswiru fi siyab, yin foto a riga. Haka ne? Wanda yana daga cikin manya-manyan kaba'irai. Kamar yadda muka gani cewa manzon Allah ya ce duk foton da aka gina shi, sawa'un daga wato abin nan ɗin zuma ne ko da laka ko zana shi aka yi ko ma dai yare ne ko da gashi aka yi shi ko ma me, Annabi ya yi umarni da alalatar da wannan abin in an same shi. In inda ka ga irin wannan abun, ka lalatar da shi, ka kakkarya shi. Saboda sai mala ya kawo ayar innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah, wato yin foto cutar da Allah ne kenan. Waɗanda suke yin wannan abun suna cutar da Allah, suna cutar da manzon Allah. Sai Allah ya ce la'anahumullahu, Allah ya tsine musu fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wa adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya tanada musu azaba ta wulakanci. Kaji azabar ma da za a musu ta wulakanci za a musu. Qala Ikrima, Ikrima yake ce ma humul ladhina yasna'una as-suwara, sune waɗanda suke sana'anta sura, su zana da hannunsu ko su gina ta ko su sassaƙa ta. Waɗannan. Wani Ibnu Umara, daga Ibnu Umar kala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yace innal ladhina yasna'una suwar, waɗanda suke sana'anta surar hoto, su zana ta ko su gina ta ko su sassaƙa ta ko wani abu mai kama da haka, yu'azzabuna yawmal qiyama, za a musu azaba a ranar tashin alkiyama. Yuqalu lahum, sai a ce musu ahyu, kurayar da ma khuliqtum, abinda kuka halitta din, ku saka musu rai. Wannan hadisin mukhrijun fi sahihain ko mukhrajun, an fitar da shi ne daga cikin sahihain Bukhari da Muslim. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha Allah ya da ita tace qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min safarin, tace manzon Allah ya dawo daga tafiya, wa qad asartu sahwatan li biqiramin fihi tamathil. Wato asartu kamar na suturte, na saka labule, an gane, kamar na saka labule, wato sahawa. Sawatun shine sitira da ake sakawa, kamar a ce labule da ake sakawa a ƙofar ɗaki. Biƙiramin, ƙiram shine wani abu da ake kira ƙita'a, kamar wato wani guntun abu haka za ka samu labule a ƙofa, wani guntun labule kuma a bakin ƙofar baranda. Kiram abinda daga ka shigo kafin ka shiga ɗaki shi za ka gani. Me sunansa? A ba labule ba. Ai ɗakuna yawanci za ka samu akwai ɗaki a ciki da labulensa complete, akwai kuma wata rumfa da ake a bakin ƙofar ɗaki, ita ma ana sa mata wanda baya iya sauka ƙasa. Na'am, me Asabar yana sauka har ƙasa, shi wannan baya sauka ƙasa, shine kiram. Fihi tamasil, to a cikinsa akwai kamar hoton yar bebi, an yi shi da zare, an ɗinka shi da zare. Ana yin rigar filo mai hoton yar bebi ko a ɗinka da zare. To wannan shine tamasil. Walamma ra'ahu Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya ga wannan abu, yayi tafiya ne baya nan, Aisha ta yi wannan abun saboda ta burge shi idan ya dawo, kamar ta yi makofar ɗakin ado. Kun san ta iya ado.
Gwana ce wajen kwalliya. An gane? A wajen burge manzo Allah da ado duk matan ba wanda ya kai ta. Amma a wajen girki akwai waɗanda suka fita, saboda yarinya ce. An gane? Kai matanka wacce ce ta ƙware akan girki? Ko kowace ma ta ƙware? Saboda girki yana daga cikin abin da yake jan namiji. An gyara maka abinci, an maka shi yadda ya kamata. To irin wannan matan ba a cika rabuwa da su ba. To ka rabu da su asara za ka yi. Saboda in ka ɗebo wata jiga-jiga, wata 'yar gada-gada, in ka ɗauko ta ka haɗo cefane, sai ka zo ka samu an kwaɓa shi. Abinci ya kasa ciwuwa, ka yi asara. Kai baka ci ba, baƙonka bai ci ba, kuma kana ma jin kunya. Kuma wannan babin da nake muku magana a yanzu, 'yan mata sun yi sakaci da shi, domin galibi iyayensu mata ba sa koya musu girki a yanzu. Duk yawancinsu yanzu 'yan mata akan waya suka fi ƙwarewa. Ta iya make up, ta yi foton kanta, ta ce nawa za ka ba ta makin. Amma in an zo wajen girki, so kuwa ce, wallahi sakariya ce na gaske kuwa. Yawa, ko kunu ba za ta iya yi maka mai kyau ba. Kunu wannan wanda ka ga dai kunu ai ba wani abu ba ne, kawai a yi talge ne a kwaba shi da ruwan sanyi, in ruwa ya tafasa kawai a zo a juye masa, zai dahu. In kana juya shi shikenan. Kunu ba wani abu ba ne. Wannan nau'in abincin duka da ka gani ba iya, duk na iya su, har gettere na iya in baka sani. Saboda ai yanzu kai a masallacin sarki ka gani ina karatu, baka san tarihi na ba. Ba haka ba ne? Ba abin da ka sani na tarihi na yanzu. Amma ni yanzu idan na zauna na fara shirya maka abinci, wallahi za ka yi mamaki. Allah kuwa, da gaske nake gaya maka. Ai su dan wake kan su tubani, wannan duk shi harkar su layi ne ma mai sauƙi, da su dan wake da su tubani waye da sauransu, a su dambun rogo, su duk waɗannan local ma abun nan ne muke ɗaukan su, ba wani abu ba ne. Ka shiga can can, abinci iri iri idan na fara ƙirga maka. Eh, su burabusko, shi yasa gidana ba gidan abin nan ba ne. Allah kuwa, ina gaya ma da gaske ne. Zo mu tafi. To ita ƙwararriya ce wajen iya shirya ado, saboda haka tana son ta burge manzo Allah, dan haka sai ta yi wannan abun din. Amma fihi tamasil, cikin sa akwai foton irin su yar bebi, irin su yar tsana, irin su wani an yi foton doki haka an zana shi. Falamma ra'ahu, lokacin da manzo Allah ya shigo sai ya ga wannan abun, talawwana wajhuhu, kawai sai fiskar manzo Allah ta canza. Madadin ya farin ciki sai ya murtuke kawai, sai fiska ta canza. Nan ce maka talawwana, yanzu fiskar manzo Allah ta yi ja kuma ya ɓata rai. Saboda haka wannan ƙwallon ba a ci shi ba kenan. Wannan abin da kika yi kamar baki burge ba. Saboda haka kin yi wani abu wanda manzo Allah ransa ya ɓaci. Wa qala, sai ce ya Aisha, ce ya ke Aisha, ashaddun nasi azaban, waɗanda duk suka fi samun tsananin azaba ranar tashin alkiyama, allazina yudahi'una bi khalqillahi azza wa jalla, su ne waɗanda suke yin wani abu su kamanta halittar Allah da wani abu sai su yi shi kamar ta yi wani aiki da yana kaiwa mutane zuwa ga azaba. Shi ko manzo Allah dama in ana son a ga bacin ransa to shine a saba ma Allah. Yanzu an yi wani abu, yudahi'una shine ka zo ka sassaka wani abu ko ka zana wani abu ko ka gina wani abu, ka yi shi kwatankwacin wani halittar da Allah ya yi. Kun fahimta? Ya ce ta waɗannan sun fi kowa tsananin azaba ranar tashin alkiyama. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce radiyallahu anhu, Allah radiyallahu anha, Allah ya da ita. Fa qata'tuhu, sai ne yanke shi kawai. Kaji biyayya ko? Yanzu wataƙila kai da zaka zo ka ce wa matarka wannan abun sabon Allah ne, sai ta ce maka sau ɗayan, sau ɗayan da aka yi.
Ai da haka wasu suke, ko bikin nan da ake na saba ma Allah, wata za ta ce saboda yarta ne sau ɗaya ne, bata taɓa aurarwa ba, don haka za ta yi saban Allah. Yanzu Aisha sau nawa ta yi wannan? Sau ɗaya ne, amma ga abin da manzo Allah ya faɗa. Amma ita tana kafa maka hujja wai sau ɗaya za ta shiga jahannama, sau ɗaya zan shiga. To ya gaya miki sau biyu ake shiga? Sau nawa za ki shiga jahannama? In an shiga sau ɗaya ne ba abin na ai shikenan. Saboda biyayya, faqata'atuhu, sai na guggutsure shi, na yayyanke shi. Faja'altu minhu wisadataini, sai na sa wannan abun ya zamanto shimfiɗar takawa. Bayan na gutsure kayukan, babu kayukan, an warware shi, sai na mai da shi kuma abin da za a zauna a kansa, abin da za a taka, sai na mai da shi kamar darduma. An gane? Mukhrijun fi sahihaini, wannan hadisin an fitar da shi a cikin sahihaini na Imam al-Bukhari da Imam Muslim. Malaci al-kiram, shi kiram ɗin nan bi kasril qaf, kiram, wa huwa satr, ya ce shine labule. Wasa shi kuma sahu da ake yi, ya ce kasiffa takunu bayna yaday al-bait, wani abu ne kamar rumfa haka ake yin sa, sai a dan saka masa wani dan labule. Ai kun gane maganar ko? Na'am. Wanda daga an shigo shi ake fara gani. Wa Ibnu Abbas radiyallahu anhu, daga dan Abbas Allah yadda da shi, qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa kullu musawwirin, duk wani mai foto da yake zanawa, yake sassaƙawa ko yake ginawa, finnar, yana cikin wuta. Yaj'alu lahu, ana sanyawa a gare shi, bi kulli suratin, dukkan wani abin da ya sassaka ko yayi foton shi, sawwaraha, da ya suranta shi yayi foton sa, za a sa masa nafsun, wannan abin da yayi za a sa masa rai. Allah yana da ikon ya sa mu wannan abin da kai rai. Idan an saka masa rai, yu'azzabu fi nari jahannama, sai a rinka yi maka azaba da wannan abun a cikin jahannama. Mukhrijun fi sahihaini, shi ma wannan hadisin an fitar da shi cikin sahihaini, Imam Bukhari da Imam Muslim. Wa anhu, daga dan Abbas har yanzu, radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man sawwara suratan, wadda yayi foton wani abu, fi duniya, a wannan duniyar yayi, kullifa, za a kallafa masa, a tilasta masa, an yunfakhu fi harru, ya busa masa rai, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Walaysa binafikhin fiha abada, kuma ba zai iya busa ran ba har abada, amma Allah zai ce sai ka masa rai. Shi ma wannan hadisin ya inganta cikin Bukhari da Muslim. Wa anhu, har yanzu daga ɗan Abbas, annahu qala, ko daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annahu qala yaqulu Allahu azza wa jal, Allah mabuwaye da ɗaukaka yana magana yana cewa wa man azlam, wane ne yafi zalunci? Babu wanda yafi shi, shi yafi kowa zalunci. Shine wa? Mimman zahaba, ga wanda ya kasance ya khluqu ka khalqi, yana yin halitta kamar yadda na yi. Wanda yafi kowa zalunci. Ka zo ka zana wata halitta kamar yadda Allah ya yi, kafi kowa shiga musifar bala'i, kafi kowa zalunci. Falyakhluqu habba, to idan da gaske ne na halitta abin da na halitta, ya zo ya halitta irinsa, to a gaya masa ya halitta ƙwayar gero, ko ya halitta ƙwayar dawa, ko ya halitta ƙwayar maiwa, ko ta shinkafa, ko ta alkama, ko wani abu. Aw liyakhluqu sha'ira, ko kuma a ce ya halitta sha'ir. Aw liyakhluqu zurra, ko ya halitta gero ko dawa ko maiwa. Mukhrijun fi sahihaini, shi ma wannan ya fito cikin sahihai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce yakhruju unuqun, A wata ruwayar aka ce takhruju unuqun, ba da ya'un ba. Idan an ce takhruju unuqun minan nar, yana nufin unuq asalinsa daga raqaba ce, wuya, amma yana nufin sai aka ɗauki sifa na wannan halittar, sai aka ɗauki sifa sai aka bashi suna da haka. Yana nufin takhruju ta'ifatun, wata jama'a za ta fito minan nari, daga cikin wuta ranar tashin alkiyama, unuqun, tana da dogon wuya, shine sai aka ɗauki wuyan aka yi amfani da shi. Ina fata an fahimta. Fa yaqul, wannan jama'ar da za ta fito daga wuta sai ta ce, inni wukiltu bi thalasin, ce ni an wakilta ni in kama mutum uku a filin tashin alkiyama. Wannan jama'ar daga jahannama za su fito, ana tsaye filin tashin alkiyama sai su ce mun fito ne an wakilta mu kama mutum uku. Ka roƙi Allah kar ka zama daga cikin su. Daga jahannama fa suka fito, in sun kama ka san jahannama za su koma. Allah ka tsare mu. Ci an wakilta mu mu kama nau'in mutane uku. Inni, ya ce ni ko bi kulli man da'a ma Allahi ilahan akhar, an wakilta ni in kama duk wani mutum da in ya tashi zai roƙi wani tare da Allah. Ba za ka roƙi Allah ba sai ka ce a baka dan wani, ko kuma in ka zo bauta ma Allah ba za ka bauta ma Allah ba sai ka haɗa da wata shirkar ka. Duk wanda ya saka ma Allah kishiya cikin abin da Allah shi kaɗai ke yin wannan, ka roƙe shi ko ka bauta masa, to kai za a kama a wannan gurin. An gane? Wa bi kulli jabbarin anid, kuma an wakilta ni in kama duk wani mutum mai girman kai, mai tsaurin kai, anidi, wanda baya yarda da Allah ko an gaya masa, zan kama shi. Mutum na uku, an wakilta ni in kama dukkan bil musawwirin, duk masu sayin foto da sassaƙawa, an ce in kama su. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga duk ɗakin da akwai kare, mala'iku ba za su shiga ba. Duk ɗakin da akwai foto, mala'iku ba za su shiga ba. Saboda kaga kenan ya rage maka, ko ka kwana da karanka, ko ka sassaka hotonka, ko wani abu a yi maka ka je ka ajiye, ya rage maka. Amma dai mala'iku ba za su shiga ba. Mukhrijun fi sahihain. An gane? Hoton nan fa da shi aka fara halakar da mutanen Nuhu. Saboda haka wallahi ku kiyaye su, ku kiyaye waɗannan abubuwa. Wa min sunani Abi Dawud, ya zo daga sunan na Abi Dawud, an Ali ibn Abi Talib, daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah yadda da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la tadkhulul mala'ika, mala'iku ba za su shiga ba, baitan, wani gida ko ɗaki, fihi kalbun, a cikinsa akwai kare, wala suratan, ko foto da aka gina ko aka sassaka ko wani abu mai kama da haka, wala junub, haka nan mutumin da zai kwana da janaba, shi ma mala'iku ba za su shigo gurin ba. To amma wannan yana buƙatar bayani, malam yayi bayani a ƙasa, za mu ƙarisa bayanin ko? Qala al-Khattabi, Khattabi ya ce rahimahullah, Allah yadda da shi, Allah ya masa rahama, yake cewa la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala suratun wala junubun. Yace yuridu al mala'ikatu alladhina yanziluna birrahmati wal baraka. Yana nufin fa mala'ikun da ba za su shiga inda waɗannan abubuwa guda uku suke ba, mala'ikun da suke saukowa da rahama Mala'ikun da suke zuwa da albarka, dunal mala'ikatu alladhina hum wato hafaza, banda mala'ikun da suke tsare ɗan adam, su suna nan tattare da kai. Wa innahum la yufariquna al-junuba wa ghayr al-junub, su waɗannan mala'ikun ba sa rabuwa da mai janaba da wanda ba shi da janaba. Wa qad qila, wani faɗin cewa akai, innahu lam yuridul junubul ladhi asabathu al-janaba, ba fa ana nufin mutumin da janaba ta same shi ba ne. An dai gane ko? Saboda ai wani kaga zai sadu da iyalinsa kuma har sai da asuba yayi wanka ko? To ba da shi ake magana ba. Kada ka je ka yi wa mutane zafin kai. Ai na san ku, ai wani lokacin ai abun tsoro ne ai al'amarin. Sai ga mutum yana ta ɗoɗɗora abun da shi ya san ba zai iya yi ba, kuma yana kafa ma kansa hujja, shi ma ba iya yi zai ba, amma yana ɗorawa ko ba zai iya yi ba. Haka ne ko? To ba irin wannan ba ne. Ai idan kun lura za ku ga cewa annabi ma yana kwana da janaba kamar yadda Aisha ta faɗa, sai in zai tafi masallaci ya wanka. Saboda haka ba wannan ake magana ba. Bari ka ji wanda ake nufin. An gane? Ai yana nufin allazi asabathu aljanabatu, ba wai wanda janaba ta same shi ba. Fa akhara al-igtisal, ya jinkirta yin wanka, ila awani huduri salati, har zuwa lokacin da sallah ya halarto, sai ya wanka ya sallah. To ba shi ake magana ba. Ina fata kun gane. Walakinahu, wadda ake nufi da cewa mai janabar da mala'ika ba za ta shiga gurinsa ba na rahama, allazi yajnibu, wadda yake yin janaba, wala yagtasilu, ba zai yi wanka ba, wa yatahawanu bil ghusli, wato yana wulakantar da wanka, wa yattakhizuhu ada, kuma yana ɗaukan wankan ma al'ada ne, dan haka sai ya zauna da janabarsa baya yin wanka. Wannan shine ake magana a kansa. Akwai waɗanda ko sun yi janaba ba sa yin wanka. An gane? To su ne ake faɗa. Amma fa innan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ai domin kun san annabi sallallahu alaihi wa sallama kana, ya kasance, ya tufu ala nisa'ihi bi ghuslin wahid. Annabi ya kasance yana dawafi akan matansa da wanka guda ɗaya. Ma'ana zai iya saduwa da wannan, ya je ɗakin wannan kuma ya sadu da ita kuma a dare ɗaya, kuma sai da safe ya wanka ya sallar da asuba. Wa fi hadha ta'khirul igtisali an awwali waqti jujubihi, wato a cikin wannan yana nuna cewa kamar bai kamata mutum ya jinkirta yin wanka ba a farkon lokaci, ko kuma a cikin wannan akwai dalili na ka jinkirta yin wanka akan farkon lokaci da ya wajabta, da janabar ta wajabta, tunda annabi yana jinkirtawa, babu laifi. Wa qalat Aisha, Aisha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanam, manzo Allah ya kasance yana yin bacci, wa huwa junubun, yana da janaba a jikinsa, wala yamassu ma, baya ma taɓa ruwa balle a ce yayi wanka. Kuma wannan hadisin ya inganta cikin Abu Dawud, Tirmidhi ma ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, an gane, a cikin Sahihul Jami. Nan za mu aje ko? To sai na amma ya zo wa ammal kalbu ko wa huwa an yaktaniya kalban. So muna ganin dai kawai za mu tsaya a nan, kuma in mun zo ba dole sai mun ɗora ma akan wannan ba, za mu iya ci gaba da babinmu alkabira ta gaba ko ba matsala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.